Wannan shine abin da sahabbai suke yi. Sa'd bin Abi Waqqas ɗansa yana cewa wallahi an san Sa'd bin Abi Waqqas kawun manzon Allah, ɗaya daga cikin asharatul mubashsharuna, wanda manzon Allah yake ji da shi, in ya zo ya miƙe ya ce maraba da kawuna, idan da mai kawu irin nawa ya nuna mu. Sun faɗa sun ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama duk a babansu har ya koma ga Allah, in dai ya shigo gida to yana koyar da su ne tarihin manzon Allah. Suna cewa babanmu yana koyar da mu tarihi, ya sa mu mu haddace kamar yadda yake koyar da mu sura ta Alƙur'ani mu haddace. ‘Yan uwa, a shekarar da muka fara wannan tarihi mun taho zango ya ja har muka zo shekara a bara da muka fara tarihin auren Nana Amina da Sayyida Nana Amina da Sayyidi Abdullahi walidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda mun faɗa cewa a shi Abdullahi walidin Annabi sallallahu alaihi wasallama shine wannan sirrin duka na kaunu ya tare a kansa, domin shine ya haifi Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai sa a cikin hatta a 'ya'yan Abdulmuttalib tun a jahiliya sai Allah ya yi masa mazaya wanda bai wa dukkan kakannin Annabi ba, domin shine mai sirrin. Jina Abdullahi, kamar yadda muka faɗa a bara, tun a suna Allah ya yi wa baban shi ilhama ya sa mai sunan da zai tafi da sirrin annabta, shine Abdullahi. Annabi sallallahu alaihi wasallama wannan sunan shi ya gaya wa duniya, ya ce khairul asma'i ma ubbida aw hummida, ya ce ahabbul asma'i ila Allah Abdullahi wa Abdurrahman. Allah da shi ya kirawo shi har sau bakwai a cikin Qur'ani, tun daga subhanallazi asra bi abdihi ya ƙare da innahu lamma qama Abdullahi. Saboda ubudiyya ita ce ofishi na farko na manzon Allah. To amma sai na Abdul Muttalibi duk ƴaƴansa ya baza masa suna irin nasu na jahiliya, in ma wanda sunan shi zaka ga ya karkata ne zuwa ƙarfi da shaja'a, irin Hamza. A Larabci in an ce Hamza shine gago na zaki wanda ba za a iya faɗa da shi ba. Sai Sayyidina Abdul Muttalib ya sa wa Hamza saboda ya nuna shaja'a. Kamar Abbasu shine madugun zaki, idan zaki 100 suka taho to na gaban shi ake cewa Abbasu, zaka zaka kenan. Diraru, in ka dubi Diraru, mutumin da ba a iya haɗa ƙwanji da shi ne, duk sanda kuka haɗa ƙwanji da shi sai ya bazar da kai, shine Diraru. Duk ƴaƴan kamar Hajalu a sunan tsuntsu ne, Muqawwimu yayan Sayyidina Abdullahi ne, sandar da ake raɗe mutum kenan a Larabci. A sunan duk ƴan uwan shi sanda, zaki, wane ne, amma shi kadai Allah ya zame. Baban yayi tunanin kai wannan Abdullahi zan sa masa. A cikin ƴaƴan shi akwai Abdul Uzza, Abu Lahab. Ita ko Uzza ɗin nan an santa gunciya ce ta mutanen Ɗa'if, amma duk babansu Abdulmuttalib ya raɗa musu, amma banda baban manzon Allah. Haka ya rayu tun da ya tashi, Allah ya masa jamala da kamala, hatta kai da an samu mata suna yin jeran gwano. Kamar yadda ya zo a tarihi, Dr. Mustapha Almurad ya faɗa, idan Sayyidina Abdullahi ya fito, mata jeruwa suke su yi layi sahu suna kallon shi. A to ai mene, babu mamaki Shi ne fa walidin manzon Allah, shi ne wanda zai haifi wanda kyau ma an same shi ne daga gare shi. Wannan yasa sai na Abdullahi har ta kai wasu matan ba su iya haƙura ba, sai da suka dinga nuna buƙatuwarsu gare shi. Akwai Ummu Qunal, mata ce mai kuɗi a zamanin, kyakkyawa, sai da ta gayyace shi ya yadda ya abin da namiji yake yi da mace da shi, za ta ba shi raƙumi 100 wanda aka fanshe shi da shi. A wancan lokacin idan ana so a faɗi kuɗi ƙurunƙus a ce malala gashin tinkiya shine raƙumi 100. Ita ba abin da take so jikinta ya taɓa jikin Sayyidina Abdullahi. Fatimatu bintu Murra al-Kas'amiyya ita ma ta nemi Abdullahi walidin manzon Allah da magiya ya taimake ta. A lokacin kuma ba wani abu ba ne, domin mai shari'an ma bai zo ba. To amma ita ce ya gaya mata baitin nan mashhuri, ammal haramu falmamatu dunahu wal hillu la jalla fa astabina. Kuma lokaci kaɗan bayan an yi auren Sayyidatina Amina, ita Ummu Qunal ta gamu da Sayyidina Abdullahi, ba ta yi mai komai ba, da biyo shi take duk inda yi. Amma sai da ta kai Sayyidina Abdullahi yana cewa, wai me yasa na ga yanzu kin canja daga halin da na san ki? Sai ta ce mai, ai abin da yasa laqad faraqaka nurul ladhi kana ma'aka bil ams, abin da da nake gani yanzu bana ganin sa, domin sannan sirrin ya tashi daga wajensa. Kamar yadda muka tattauna a bara cewa auren Sayyidina Abdullahi biki biyu akai. Shi ma dattijan kirki Abdulmutallib ya ƙara aure a ranar da aka yi auren Sayyidatina Abdullahi da Amina. Bisa wancan tarihin da ya je Gaza ya samu wani rahibi, shi kakan manzan Allah Abdulmutallib, Khatimul Ajdadi da ake mai take a kakannin annabi tun daga Adana ne shine cikamaki, daga nan ba a ƙara wa annabi kaka ba, Abdulmuttalib. Wanda shi wani mutum ne ya gani, yana ganinsa sai ya taso ya taho wajensa yana cewa shi ne, wallahi shi ne, ai kuwa shi ne. Abdulmutallib ya ji ana ta cewa shi ne, ya waiga dama ya waiga hagu, ya ga dai shi ne dai shi ake ta cewa. Sai ya tsaya, sai ce, malam lafiya? Ya ce eh lafiya lau. Ya ce don Allah kai mun alfarma, ina so in duba jikinka. Ya ce zan ma alfarma in ba al'aura ba ne. Ya ce a ba al'aura zan duba ba. Ce to shi kenan duba. Ya leƙa Sayyidina Abdulmuɗallibi, ya leƙa shi, ya juya, ya ce wallahi kai ne, a jikinka akwai annabta da mulki. To ta labari ya kai har ya yi masa iso, ya shiryar da shi ya yi aure a Banu Zuhurata. Shi ne abin da ya jawo abin da muka ba da tarihi dogo bara, ya auri Halatu bintu Wahib. An san cewa Aminatu bintu Wahabin, shi wannan Wahabu kakan annabi na wajen uwa, yana da ɗan uwa Wahaibu, shi ne baban Sa'adu bin Abi Waqqas. Ta nan manzon Allah ya haɗu da Sa'adu, yake cewa haza kali, domin Wahaibu ɗan uwan Wahabu ne, kaga ta nan sun haɗu da manzon Allah. Sannan ita Halatun nan ɗiyar Wahaibu ce, ita ce kuma babar Hamza bin Abdul Muttalib. Sai sa Hamza ya danganta da manzon Allah ta fuska uku. Ɗan uwan annabi ne, domin Hamza yayan Abdullahi ne, ‘'yan maza zur suke da manzon Allah. Ɗan uwan manzon Allah ne ta shayarwa, Da mun Suwaibatul Aslamiya duk ta shayar da su. Sannan ɗan uwan manzon Allah ne ta wajen uwa, domin Wahabu da Wahaibu uwa ɗaya uba ɗaya suke. Wannan biki da aka yi guda biyu, kamar yadda malamai suka faɗa, an yi shi ne akan auren da ake cewa nikahu sadaki, saboda aure ne da shugaba ya zo ya sa mai tambari, domin a cikinsa akwai kaucewa shubaha. Shine auren da za a nema a ce an baka kuma ka ba da sadaki. Wannan shine auren da aka yi na Sayyidina Abdullahi, walidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Malaman tarihi sun ce an ɗaura wannan aure da hadisa ta zabhu wadda aka yi wa shi Abdullahi da shekara 10, wasu suka ci a shekara 30. Ala ayi halin, mun ji labarin cewa ko dai Sayyidina Abdulmuttalib ne ya nema masa auren da kansa, ko kuma mafarki yayi, wata bishiya ta wata sarƙa ta fita daga jikin shi, shi Sayyidina Abdullahi. Ita bishiyar tana da rassa guda uku, ɗaya a gabas, ɗaya a yamma, ɗaya kuma ta zama bishiya, mutanen gabas da yamma suna shan inuwarta. Yana farkawa sai je ya samu babarsa ya ce, ki nema mun mace ma'abociyar kyau da nasaba da dangane. Sai da tuna Amina ta tashi ta yi ta kewaye a ƙabila da dangi na Larabawa. Allah ya haɗa ta da Az-Zuhuriya Aminatu bint Wahab, aka ɗaura aurenta da Sayyidina Abdullahi. Bayan an yi wannan aure, a al'adarsu a wancan lokacin ango yana tarewa ne a gidan amarya kwana 3. Sayyidina Abdullahi ya tare, shikenan ya dawo kuma gidan Sayyidina Abdulmuttalib, wanda Allah ya shirya wannan auren a lokacin da aka yi shi, to kuma a lokacin sirrin duniya da lahira zai samu. Saboda haka ana tarewa, to kuma sai aka samu sirrin da yake ɗauke da kaunu, aka samu cikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kamar yadda Sahal bin Abdullahi Tustari ya ce wannan abin ya faru a Rajab ne kuma a daren Juma'a. Amma shi Sayyidina Abdullahi bayan an yi wannan tarewa, to Allah ya kaddara kuma shi kenan, domin shi Annabi alaihi salatu wassalam shine mai sirrin biyu, Allah ne mai sirrin ɗaya, komai nashi wahadani ne. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine ya hau irin wannan sirri. Sai sa manzo Allah a rayuwar shi, shi kadai babarsa ta haifa, bai da wa bai da ƙani. Duk Allah Tabaraka wa ta'ala ya kaddara haka ne domin kada, kamar yadda ya zo a cikin tafsiri malamai suka tabbatar, lokacin da walidinsa ya rasu, mala'iku sun ta kuka, sun ta ruri a sama, ya ilahi na, ya ilahi, ya Ubangiji na. Mala'iku suna tadarru'i a wajen Allah, suna cewa ya Ubangijinmu, yanzu ka bar Muhammadu ya rayu maraya. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, eh, akwai hikimata, so nake in zama kuntu lahu hafizan wa nasiran, ban yadda wani ya samun hannu a tarbiyyarsa ba. Sai sa Allah yake cewa alam yajidka yatiman fa'awa. Da wani ne ya tarbiyanci manzon Allah, sai a ce ya samo tarbiyyan ne daga gare shi. A addabani rabbi fa ahsana ta'dibi. Allah ne malamin sa, Allah ne mai tarbiyya. Bayan kai annan shine lokacin. Domin tun da Allah ya yi duniya Bai zaunar da ita ba a haka cewa ai zaman kawai, ya yi ta ne ai aiki. Sai sa Allah baya son mai zaman banza, kuma yake son mai aiki. Inna Allah yuhibbur rajulul mu'tarif. Kuma a wani hadisin, wa yukrihul battal, dan zaman kashe wando. Kuma shugaba ya faɗa cewa tunda Allah ya aiko annabi, kowane annabi mai sana'a ne. Sai sa Sayyidina Abdullahi ya tashi ɗan kasuwa ne, baya zama a Makka. Idan ayari zai tafi da shi ake tafiya. To ana ɗaura wannan aure, sai wannan ayari ya shirya suka tafi Gaza domin wannan kasuwancin da kakansa Hashim ya ƙirƙira bayan Kusayyu. An san rihlatu shita'i wa saif, Hashim ne ya ƙirƙire ta don ya danganta alaƙar Makka da manya-manyan shugabannin duniya, Rome da Kaisara. To suka gada suka ci gaba da yi. To bayan Sayyidina Abdullahi, Abdulmuɗallibi girma ya kama shi, ya ɗora Haris babban ɗansa da sauran 'ya'yansa masu sha'awar kasuwanci. Ba cikinsu akwai Abdullahi, walidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan tafiya ta zama ita ce tafiya ta ƙarshe daga amarci, kuma aka koma wajen Allah. Bayan an dawo, jinya ta same shi a Madina. Kuma daman an san shi Abdulmuttalib ɗan Madina ne, ɗan Banu Najjari ne, shine wanda ake cewa Shaibatul Hamdi. Shine a tarihinmu na baya, babansa ya je Madina ya ga wata mata tana an rasa aurenta. Wannan fa ai wata mata ce, ita ta ce ba za ta auri kowa ba, in kuma za ta yi auri wani to ita ce mai sharaɗi, ba shi ba ne. Ya ce to mu je. Suka gana, ta ce, ya tambaye ta sharaɗi, ta ce eh, sharaɗi na ni igiya aure a hannuna take, kuma a nan zan zauna ba a wajen miji ba. Har sharuɗan da ta yi mai ya yadda ya karɓa. Ashe za a samar da Shaibatul Hamdi, wanda shine Abdul Muttalib. To wannan da su manzon Allah ya yi alaƙa ta jini, Banu Najjar. Saboda haka baban Sayyidina Abdul, baban Annabi sallallahu alaihi wasallama, Sayyidina Abdullahi, bayan ya dawo ya zauna, ya ba ayari, ya zauna a Madina, kuma a nan Allah ya karɓi ransa. Ya tafi ya bar Rasulullahi yatiman. Malaman tarihi sun ce ya bar wa manzon Allah abu uku. Ya ban masa kuyanga wadda ita ce Barakatul Habashiya, wadda aka fi yi wa take da Ummu Aimana. Manzon Allah ta riƙe Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi ya ɗauke ta a matsayin uwa, sai ya sa ma yake ce mata Ummu Aimana, ummi ba da ummi. Kuma sahabban manzon Allah sun ba ta wannan taken. Sai sa ƙadiyyar nan da aka yi a Madina ta Abubakar bin Hazam, wanda malamai sun faɗa, kaga Abubakar bin Hazam da aka zo gabansa cewa yayi, ya gaya wa wanda ya ce Baraka, ya ce yanzu manzon Allah yana ce mata Ummu Aimana, kai kake faɗar sunan gaya Baraka? Ce wallahi ba zan ƙyale ka ba. To saboda sahabban manzon Allah sun ga yadda Annabi ya ɗauki Ummu Aimana, kuma daga baya ‘yan tata ya ba bawansa zai a baransa Zaidu bin Harisa, su ne suka haibi Alhibbu ibn Alhibbi, shine Usamatu bin Zaid. Annabi sallallahu alaihi wasallama, an ce babansa bayan Ummu Aimana ya ban masa id'atun min al-ibl ko kuma min al-ganam, ya ban masa wasu ‘yan awaki, malaman tarihi sun ce 20, wasu sun ce 10. Ya ban masa raƙunƙumi guda biyar. Wannan shine mafi yawan malaman tarihi suka tafi a kai. Bayan tafiyar Sayyidina Abdullahi kuma, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya shirya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama baban shi zai tafi. Tun yana rayuwa A cikin wancan alam wanda Allah ya shirya duk ɗan adam sai ya biyo ta nan. Allah Tabaraka wa ta'ala ya shirya wannan abu ya kasance a cikin watan Rajab. To Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya ɗauki ragamar shirya biki na zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya gaya wa duniya zai yi abin da bai taɓa yi ba kuma ba zai ƙara irin shi ba. Sai sa ana ɗaukar cikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai duniya ta fara ganin launi. Abin da ba a taɓa gani ba na ban mamaki sai dinga faruwa. A nan ƙasa akwai wata wuta da ake cewa wutar Farisa. Ita ta faru ne tun zamanin Annabi Ibrahim. Lokacin da, domin Annabi Ibrahim mutumin Iraki ne, ɗan Babil ne a garin Iraki. Lokacin da ya yi hijira zuwa Habasha, ya samu Namaruzu. An san Namaruzu da abin da ya yi tanaji, da abin da ya ba wa mutanensa umarni cewa ƙalu harriquhu wansuru alihatakum in kuntum fa'ilin. Aka ce qalu ibnu lahu bunyana fa alquhu fil jahim. To suka yi wannan tanajin, aka yi rami, aka rura wuta kwana 7, wanda ta kai da tsuntsu in ya wuce ta sama saboda ruruwarta sai ya soye. Aka yi majaujawa, aka jefa Annabi Ibrahim. Allah ya yi wa wutar tsawa, ya ce ƙulna ya na rukuni bardan wa salaman ala Ibrahim. To da wannan hadisar ta faru, Allah ya hallaka Namaruzu. Su kuma mutanen Farisa suka ce a a a a a a, kai, wuta tana da tsarki. Su waɗanda suke mabiya Annabi Ibrahim suka ga tsarkin Allah a cikin haƙƙin Annabi Ibrahim da wutar bata ƙona shi ba. Su kuma mutane suka ce a ai wuta a ce a rura ta kuma a jefa mutum bai ƙone ba, wannan wutar ba daga Allah take. Saboda haka mutanen Farisa sai suka je suka dinga kayin jin ɗinsa suna ebota. Ita ce asalin wutar mutanen Farisa. Daga wancan shekarun aka dinga bauta mata, ana ce mata Allah. Kowa a gidansa sai ya cinna, sai ya je.